ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 7 ga wata na uku na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 10 ga wata na tara, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau shine darasi na 54, kuma muna cikin babi na 44, ba mu kai ƙarshen shi ba. Babu tauƙirul ulama'i wal kibari wa ahlil fadli wa taqdimihim ala ghairihim wa raf'i majalisihim wa izhari martabatihim. Mun yi karatu a cikin babi, an mun tsaya kan hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, sai lokaci yayi. Hadisi na 355. Hadisi na 355. Mala ya ce wa an Abi Musa radiyallahu anhu. An karbo daga Abi Musa, Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana cewa, inna min ijlalillahi ta'ala, yana daga cikin girmama Allah maɗaukaki, ikrama zishaibati, yana da cikin girmama Allah maɗaukaki mutum ya girmama ma'abuci hurhura, almuslim, kuma wanda yake musulmi, ka girmama shi. Mutum da gaga ya girmaye ka da hurhura da komi, to yana da cikin girmama Ubangijinka ka darajanta wannan bawan Allah. Allah ya ɗora maka ka girmama shi, ka ba shi abin nan matsayinsa. Abu na biyu, wa hamilil Qur'ani, da wanda yake ɗauke da Alƙur'ani, hafizai, alramomi, a girmama su. Eh, a girmama su. Annabi ya ce a girmama su. Annabi ya ce ghairi gali fihi, banda mai zurfafawa, mai ƙetare iyaka a ciki. Banda mai zurfafawa, yana ƙetare iyaka, yana karantawa ba daidai, yana fassarawa fassarawar ta dace da son ran shi, ba fassarawar ta dace da fassarar magabata ba. Yana juyar da ayoyi domin ya kawar da abin nan, domin ya jawo mutane akan son rai ne, ya ta tawilat wanda ba su da asali ga magabata. Eh, wal jafi anhu, banda kuma wanda yake jafi anhu, wanda ya nisanta da karatu Alqur'ani, wanda ya nisanta da aiki da Alqur'ani. Wanda baya aiki da Alqur'ani babu cikin wanda za a karrama, babu shi cikin wanda za a darajantawa. Mun gane ma'anar ko? Shine jafi abin nan, wal jafi anhu, kama a ce alba'id, wanda ya nisanta an tilawati wal amalu bima fihi, wanda ya nisanta da karanta shi da kuma aiki da abin da ke ciki.
Shine jafi anhu. Mutum na huɗu, annabi ya ce wa ikrama sultan, da kuma girmama darajanta ma'abuci mulki, sarki, hakimi, shugaban ƙasa, ko da député na, wanda da ya anka ba shi na da matsayi, in gane ko? Amma wannan fassara kuma ta hi abin nan, ta hi dacewa da sarakai. To amma duk dai wanda yake da wani abu na matsayi yana faɗa a shi, ko da commissaire ne cikin commissariat-sa, ko da alƙali ne wanda yake alƙalanci, kaga yana da wanda yake jagoranta al'umma, wanda yake wurin da yake hukunci. Shi yasa an ka ce al-muqsiti, mai adalci. Mai adalci. In sarki ne, in hakimi ne, in alƙali ne, ko ne iri ne dai wanda an bashi, an ɗaura mai naɗi, an ce shine shugaba, ko an aza mai gala an ce shine shugaba kaza. Shugaba ne ko ba haka ba? Mai adalci, to ana so a karrama shi, a darajanta shi. Wannan hadisi hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau. Malai ce rawahu Abu Dawud. Kun ga wannan duk yana cikin hadisan da masu karantar da mu adab, ladubba tsakanin yanda za mu'amala da junanmu, yanda ake so a karrama wanda Allah ya ce a karrama. Mutumin da Allah ya darajanta shi, ya ba shi daraja, to a girmama shi. To kuma kaga mu ne mun samu wannan matsayi, mu musulmi, eh?
Kamar wanga hadisi mai bayani wanda kan
Eh.
Ba ga irin magungunan da aka yi musu kuma sarakai, sai kaga mutum ya zo ya duka ya ce Allah shi riƙa maka, Allah shi ma kaza. A ga wannan.
Wannan al'adar muta ya ce gashi da annabi ya ce wa ikrami zis sultanil muqsiti, da kuma darajanta girmama abin nan ma'abuci, ma'ana mai mulki, sarki mai mulki mai adalci. To ya ce irin gaisuwar da ake mai, a zo ana karrama shi, ana girmama shi. In yana zamna na ka zamna ka kana jinjina mai, ranka ya daɗe, Allah shi ma kaza, Allah shi ma kaza, kana mai addu'ar da babu ƙetare iyaka cikinta, wannan babu illa. Amma shina tsaye abin nan ka ta sunkuya mai, ko yana zaune ka ta mai sujada, ka ta sunkuyawa, ka aza goshi ƙasa, wannan kaga haramun ne kafa wannan. Amma irin yana zaune ka zamna ka darajanta shi, in gane ko? Wannan shari'a ba ta hana ba. Yace ko yanda ake in sarki to ko a ta tsaye. Annabi ya kyamaci idan mutum ya to a tashi tsaye. In gane ko? Annabi ya kyamaci wannan. Mun gani cikin Shama'il Muhammadiyya. Ko a tsaya baya gare shi, irin yadda ya age suke malamai. Kana tsaye kana wa'azi, katti baya gare ka. Me sun ka iya kare ma? Eh? Sai kare ma komi, su zamna su ma saurari karatu. Duka annabi ya hana. To annabi ya hana. Mun karanta cikin Shama'il Muhammadiyya. Tunda mun karanta wurin nan, mun ce to agaji ku yi hankuri. Mu da ba mu mun ce ku zan tsayawa ba. Yace hado kuna ƙoƙarin kuna. To an huta sheku. Na gani. To kaga ana biyar sunna sai a abin nan. To akwai wanda na ji ta abin nan, wasu sun kawo bayanin cewa kamar mutum, in mutum mai daraja ya zo, dan ka tashi, ka tarbe shi, ka karrama shi, wannan shari'a ba ta hana ba. In gane ko? Saboda annabi ya ce, "Idza ja'akumul karim fa akrimu." Aw kama qala annabi, in mutum mai daraja ya to ku darajanta shi. To malama sun ce ashe in dai ba shi ne yake so cikin rayuwa ta kasa, akwai mutumin da yana jin daɗi ya to ya ga an tashi ana wani abu. In dai ba shi ne ya nufaci haka ba, in ku ne saboda matsayin shi, malamin ku ne, baban ku ne, shugaban ku ne, ya zo kun ka tashi domin ku jinjina mai, ku ba shi wuri, bismillah zamna, wannan yana cikin ladubba, ya ma yi daidai, mun gane ko? Ya zan dai ba shi ne yake da buƙata ba, in ba kai ne kake da buƙata ba, na in ka zo a tashi, kaga wannan babu laihi, babu laihi gare ka da an tashi. Yalla mun fahimta. To amma har da haka nan mai gudun shi ba sai ya riƙa hana mutane, saboda kar a ƙetare iyaka. To kuma akwai tashi na lalura na dole, wanda in ba ka tashi ba ƙarshen ta sai a yanzu misali irin zuwa masu zuwa jetis sauran shari'a ko kaza da abin ga sun zaka sun toza su masu shari'a ne ga an tashi ana jujoji, kaga duka wannan Bai dace ba, bai dace ba, saboda su in ba haka da ganin suka yi ba a san matsayin su ba. To kaga su ne ke son a tashi, wannan bai dace ba. Dan kaga an tilasta ka ka tashi, babu yanda ka iya. Laihi shi na gare su, dan su ne ke son a tashi. Tashi mi zai? In dai mutum shi ne ke son iya to a tashi mai, wannan akwai laifi. Amma in kai ne saboda karramawa, babanka ne, malaminka ne, shugabanka ne, sai to ka tashi ka tarbe shi, ka zamnar da shi, ka ce zamna, wannan kaga babu laifi akai. Dama akwai abubuwan da shari'a ba ta kore su ba ne kwata-kwata. Akwai abubuwan da kuma kai idan ka gana ma shi sai ka kore saboda kar abu ya zan shubuha. Na'am. To kun ga wannan hadisi, ya ce hadisun hasanun, rawahu Abu Dawud. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, man dan tira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysa minna, babu shi tare da mu, man lam yarham saghirana, wanda baya tausayin na ƙasa gare mu, wala ya'rif, kuma bai san sharafa kabirina, bai san darajar mayya daga cikin mu ba. Mun gani, wanda bai tausaya ma na ƙasa gare mu, Annabi ya ce babu shi tare da mu. Wanda kuma bai girmama na sama gare mu, ma'ana masu daraja daga cikin mu, har dai Annabi ya ce babu shi tare da mu. Kaga shari'a ta yarda a karrama na sama, a darajanta su, amma kar a ƙetare iyaka ha abin nan a kai inda abin da zai jawo hushin Ubangiji, ko a kai inda mutum za a bashi matsayin da ba nashi ba. To kuma ana son na ƙasa su ma a riƙa tausaya musu. Kuma ya ce na ƙasa ɓangaren shekaru, na ƙasa kuma ɓangaren abin da ya shahi abin da ake mu'amala da shi na abin nan na rayuwa. In gane, wanda ka san kahi ka tausaya mishi. Haka yara ƙanana a riƙa tausaya musu. Duk faɗo wannan kalma ya shahi wannan. Wannan hadisi hadisin sahihun. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi, wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce hadisi hasanun ne kuma sahihun ne. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya ta Abi Dawuda, haqqa kabirina, Annabi ya ce wanda bai san matsayin babba daga cikin mu ba, bai san haƙƙinsa ba, bai san wannan mutum ne mai daraja, bai san, to babu shi tare da mu. Kaga ko wani musamman in ka ɗauko hata ɓangaren almajirai, idan mutum yana almajiri yana malami, ya san wani abu ya shiga da shi da su wani duk ɗai, in gane ko, sai ya ɗauka shi ma ai malami ne. Wami za a gwada? Babbar riga za a gwada mai, ko rawani, ko ƙatar tamzaha, ko harra za a gwada mai. Ko ai ya ma su malawa da su malawa na harda, ya yi su katar rawani, ya yi su katar tamzaha, da haka mi za su gwada mai? Akwai matsayi na rigaya. Hatta cikin sahabbai kaga Allah ya bambanta. Duk mutanen kirki ne, amma Allah ya darajanta wanda suke sabiquna al-awwaluna. Allah ya ce kuma la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Ka gani, ba su zama daidai. Duk wanda ya rigaye ka ɓangaren da'awa, wanda ya rigaye karantar da al'umma, hankuri ne za ka yi. Matsayin ku ba ɗaya ba ne. Ko da ka hishi babban rawani, ko da ka hishi babban riga, in gane ko? In ko da ka hishi ma kai ilimi, akwai rigaya. Ita da matsayi na rigaya daban ne. Dan ba mamaki lokacin da ke karantar da mutane, kai koyan tahiya na kake yi, kuma ta sanadiyar shi an san addini. Kai ko yanzu na ka to dan bana bakwai, sai kana ganin ka kai gare shi. Ka gani, shi dan yana rudan mutane da yawa daga cikin mu. Allah ya kare mu. Ya ce wa an Maimuna bin Abi Shabibin, kaga Maimuna, mace Maimunatu, wannan namiji, radiyallahu anhu ko rahimahullahu, Allah shi mai rahama. Yace anna Aisha radiyallahu anha, kenan kaga shi tabi'i ne, tabi'i ne. Yace wasu ma suna kore shi ma daga cikin tabi'ai, amma dai zance mafi inganci dai tabi'i ne. Yace anna Aisha radiyallahu anha, lalle Aisha Allah ya kara mata yarda, marra biha sa'ilun, wani abin nan mai neman taimako ya haɗu da ita, ko kuma a ce ya biyo wurinta. In gane ko? Kama misali su Aisha su azazam ne da Sarwa wanda ake ma karatu, sai wani bawan Allah to yana neman taimako. To mabukaci dai mai neman taimako ya biyo ya tarar su Aisha, Aisha tana damne. Fa a'tatuhu, sai ta bashi kisratun, ma'ana kamar a ce rabin dabino, abin na rabin burodi kai. Saboda malai ya ce an ce kisra da qit'atun min al-khubzi, kamar rabin burodi ko ce rabin masa, ko a raba masa bi sai ta bashi rabi ko rabin wanke, duka dai. Ana nan sai an ka bashi yadda ya tai. Wa marra biha rajulun, sai wani kuma ya biyo, alaihi thiyabun, yana sa da tufafi. Nan da an ce yana sa da tufafi, wancan ba tsirara yake ba, ma'ana yana cikin tufafi masu tsafta masu kyau, in gane, yana sa da tufafi na ƙwarai. Wa hay'atun, kuma ga hay'a kama siffa ke da mai kyau, mun gane ko, mabukaci ne amma kuma ga siffa mai kyau ta tare da shi, sabanin wancan wanda ya biyo daga farko. Fa aqadatuhu, sai ta zamana da shi, mana tace zamna zamna, kaga mi ammi an karrama shi ko, tace zamna mana zamna, an ka zamna da shi. Fa akala, ya zamna ya ci abinci. Kaga sabanin wancan, shi ba shi an kai ya tahiya shi, shi ko nan sai da an zamna da shi, an zamna da shi, an ka bashi abinci, an karrama shi. Faqila laha, sai an ka faɗa ga Aisha fi zalika, a cikin wannan bambanci da an ga tayi. Mun gane ma'ana shine fi zalika, cikin bambanta su da tayi. Faqalat, sai Aisha ta ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, anzilun nasa manazilahum, ku zamnar da mutane gwargwaron matsayinsu. Mun gane ma'ana, ku ajiye mutane gwargwaron matsayinsu. Dole mutane abin nan darajar daban-daban ce, to kowane ka aje shi inda ya dace da shi, kamar abin da suke nufi kenan. Kenan ku aje mutane inda ya dace da su, kowane ku aje shi inda ya dace da shi. Mutumin da yake mai karamci mai daraja ne, a darajar tashi. Mutumin da gashi nan dai shashashe ne, kar a kushe shi, a dai bashi dai bakin abin da yake haƙƙin shi ne. In gane ko? Eh, to shine anzalun nasa man azalahum, ma'ana ku zauna da mutane matsayin su. Yalla dai mun gane ma'anar ko? Kenan mutane sun bambanta, to kowane ana kimanta shi ne gwargwadon matsayi ne. Eh, kamar yanzu a zo wurin babban taro ne, kaga kujeru daban-daban ne ko wurin zama daban-daban ne. Eh, kowane ya ce wanga wurin limammai ne, wannan wurin sadaki ne, wannan wurin kaza ne, wannan wurin kaza ne. Eh, ka gane, hatta wajen kuje daman duk komai da tsari. Kai da ka zaka wani ya ce ma wancan wuri na suwana na hawa, in kana cikin su ta wuce. To shi ne ta ce Annabi ya ce a zamnar da mutane akan abin nan gwargwaron matsayinsu. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda. Lakin sai dai malam kala ya faɗa, ya ce Maimun, shi wannan Maimun lam yudrik Aisha, ma'ana ko da ya zo Aisha ta rasu. To kuma ga shi ce Aisha ta ce. In gane? To za mu ga amma wa qad zakarahu Muslim, Imam Muslim ya ambaci irin wannan hadisi fi awwal sahihi, farkon littafin sa, amma ta'aliqan ya zo da shi mu'allaq, irin bayan da muka satin da ya gabata. Mu yana cikin mu'allaqat, ya zo da shi ta'aliqin. Shi yasa malam nace faqala, ga abin da ya faɗa, wa abin nan wa zakira, an ambata. To kaga irin wannan shi ake kira mu'allaq, ya zo da si abin nan sigatu tamrid, kama yadda mun kai bayani satin da ya gabata, kama abin nan Imam al-Bukhari ya ce zukira lana ko ruwaya ko, to kama shi na kaga shi ma nan ya ce zukira, an ambaci cewa, to shi ne malati ya zo da shi amma mu'allaq. Ya ce an Aisha radiyallahu anha, kenan an ambata daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat Aisha tace amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni an nunzila nasa, mu riƙa sauke mutane manazila mu gurgurun matsayin su, ma'ana mu riƙa saukar da mutane gurgurun matsayin su. Wa zakarahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya abin nan ya ambace wannan abin nan ko wa zakara al-Hakim Abu Abdullahi fi kitabihi Ma'rifatu Ulumil Hadith. Kenan Imam al-Hakim ya ambaci wannan a cikin littafinsa wanda ake kira Ma'rifatu Ulumil Hadith. Wa qala, ga abin da ya faɗa ciki, Ya ce huwa hadisun sahihun, hadisi ne ingantacce. Kun gane? Ala ayyati halin dai wannan hadisi mai kyau ne. Kuma in ka dibi tsari ma, tsari na fitira, in ka dibi wannan bayani sai ga haka nan ne, in ba haka nan ba abin haka na ya dace. Saboda hatta ɓangaren sahu sahu na sallah, to ko ne a sauke shi matsayinsa, ko hatta ɓangaren taro an zo, to a saukar da mutane gwargwaron matsayinsu. Saboda misali yanzu ba gashi ana wa'azi ba, sai a aza wasu aza kujeru bisa mimbari, ko a ce na alarammomi ne, dole sai su wanda wuri. Saboda idan ana alaramma na karatun Qur'ani ko malami na mai fassara ya tumaye wani harafi ko sun kamanta yanda aya take ga ma'abuta abin, ko ba haka ba? To kaga wannan wuri ai ba za a kawo wanda ba su ba, ko ba haka ba, a aza. To ya aya ta sirce ka zai kaga lalle dai tsari, ana son tsari shi kyau, a riƙa sabke mutane baki amma abin nan gwargwaron matsayinsu. Eh, don musulmi mu muke da tsari, mu ne da tsari. In ka zo wani wuri an ce ma wani ai hankuri wurin su wani ne, ka ta zuwa jayayya, bar su. In gane ko? Ko da don malamai kuke, yan ce wani wani wurin waɗancan wuri na latizawa na ai hankuri, a gwada ma inda sahun ku yake, sai ku zo ku zamna. Saboda addinin musulunci yana da buƙatar biyayya. To ya ce an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda, ƙara ya ce qadima Uyainatu bin Hisnin, Uyayna dan Hisnin ya zo, fa nazala ala bin akhihi, da ya zo Madina sai ya sauka nan gidan dan uwansa, mana ala ibn akhihi, wajen ɗanwa ne ko dan kaninsa, sai gaze ne. Mun gane, ku fahimci hadisin. Shi wannan Uyayna ya zo Madina, da ya zo inda ya sabka, sai ya sabka gidan ɗanwa ne ko ɗan ƙanin shi, tunda an ce fa nazala ala ibn akhihi, sai ya sabka gidan ɗanwa ne ko ɗan ƙane ne, tai gaze ne dai. To mi sunan shi? Ana kiran shi Hurr bin Qais, Hurr dan Qais. Shi kanan baba ne, dan kanan baba suna ne Hurr. To gashi matsayin shi na bako, sai ya sabka gidan Hurr. Shi wannan Hurr tai gazan shi ne. Wa kana, shi wannan Hurr ya kasance minan nafar, yana daga cikin mutane allazi wanda yudinihim Umar, wanda Umar yake kusanto da su, radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Yana cikin wanda Umar yake kusantuwa da su. Wa kana alqurra'u, ma ya ce daman su makaranta alqur'ani, ashaba majlis Umar, su ne a yan majalisin Umar. In ka zo majalisin Umar, to za ka samu duka makaranta ne, su a kusa gare shi. Wa mushawarati, kuma su ne abokan shawararsa. In zai shawara, to su yake shawara da su, saboda su za su kawo mai aya ce qala Allah ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In gane ko? To wannan Hur yana ciki, Hur bin Qais. Kuhulan kanu au shubbanan, su makarantan nan Umar wanda yake jawowa tare da shi, kuhulan kanu, sun kasance latizawa ne, au shubbanan, ko matasa. In dai kana da Qur'ani ga Umar, to kai ne abokin shawara, kai ne wanda ya kamata a zamanar da kai majalisi. Mun gane ko? Saboda ka riƙa tunatar da shi da inda ya kauce yayi ba daidai ba, sai ce mai ya karanto mai aya. Eh, faqala Uyayna, to sai wannan bako in ce haka nan an yi ganewa, sai wannan bako ya faɗa libin akhihi, ga wannan tega zene ɗanwa ne, ya ce ya bin akhi, ya kai ɗanwa na tega zena, laka wajahun, kana da huska, inda hadha al-amir, wajen wannan shugaba. Mun gane dai kana da huska ko? Eh, kana da matsayi wurin wannan shugaba. Eh, fa abin nan, fasta'azin li alaihi, ka nema min izini gare shi. Eh, shine fasta'azin li alaihi, ka nema min izini zuwa gare shi, mana in samu ganawa da shi. Eh, ka bani, ka nema min izini na ina son in tattauna da shi. Fasta'azana lahu, sai kuwa nema mai izini ga Umar, ya ce ma Umar, ai kanan babana ko wan babana ya zo, ya ce yana son ka bashi lokaci ya tattauna da, yana son ganin ka. Mun ne gane irin wannan ko? Fa azina lahu Umar, sai ko Umar ya mai izini, ya ce matsala ba ware wan babanka ka ba, ya ce mai ya zo.
Kenan gobe an zo majalisi ya zo shi bayani. Ashe mai katobara ne. Falamma dakhala, lokacin da ya shigo majalisi, ana ta yin bako ga hinan ha, bako ba a san halinka ba. Gashi ne ya shigo majalisi sai ya baran ma kala ce hi ya bin Khattab, hi ya bin Khattab. Kan mi zama cewa da Hausa? Kamar wannan kalma su aka ta ne abin da tahdid, kamar ana so a tsawatar da mutum, a yi mai abin da a ɗan aibanta shi abin da yake yi wanda bai dace ba. To shi ne ya ce hi ya bin Khattab, kai ya kai ɗan Khattab, ka ji tsoron Allah. Eh, yanda dai za ku dai fassara dai wannan kalma. Ya ce fa wallahi ina rantsuwa ga Allah, ma tu'tina al-jizla, baka ba mu rabon da ya dace, baka ba mu rabon da ya dace. Wala tahkum fina bil adl, kun baka hukunci tsakaninmu da adalci. Yana faɗo wannan ga Umar ha. Fa ba Umar, sai Umar ya fusata, hatta hamma, sai da ya himmantu ayyuqi bihi, ya abka mishi, ya kai hari zuwa gare shi, ya kamo shi. Fa qala lahu Hur, sai wannan abin nan tega zansa ko wannan Hur sai ya faɗa ta, ya amiral mu'minin, ya kai amiral mu'minin, inna Allah ta'ala qala li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka manta Allah ya faɗa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ma annabi khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina. Kaga daɗin makaranta. Wallahi in kana rayuwa tare da makaranta, ka ci nasarar rayuwa. Da ka ta zuwa wani abu ya ce ma habawa ne, kar ka manta Allah ya ce kaza, to alhamdulillah. Da ka ta yi ka kauce sai a aza ka aka hayya, saboda ɗan adam ashizi ne, duk da kake watan sai an same ka ba daidai ba, ko ba haka ba, ko ɓangaren magana ko ɓangaren aiki, sai a tunatar da kai. To shi yasa Umar yake zaɓen wannan makaranta tare da shi ko da yaushe. To ga sai karanta mai wannan aya, ya ce Allah ya faɗa ga annabin shi, Allah ya ce mai khudhil afwa, ka riƙi abin da yake rangwame. Eh, ka riƙi abin da zama rangwame. Wa amur bil kyakkyawa da kai wanda suke jahilai. Yace inna hadha min aljahilina, wannan yana cikin jahilan da Allah ya ce a kawar da kai a kansu. Eh, to ana karanta mu Umar wannan aya, ya ce wallahi ma jawazaha Umar, wallahi Umar bai tsallaka wannan aya ba hina talaha alai, lokacin da an karanta ta gare shi. Mun gane tsallakawa, ma'ana bai tai zuwa ga abin da ya so shi ba. Ana karanta ma aya yadda ka san an zuwa mai ruwan sayi kai tsaye. Mala ya ce wa kana dama Umar ya kasance wa qafan inda kitabillah, mai tsayuwa ne a wurin littafin Allah. Da an ce mai Allah ya ce shikenan, bai da sha, sami'na wa ata'na kenan, shine siffar sahabbai da. To kaga ko mu yanzu, kaga mu yanzu ko sai gyara Allah. Mutum zai fusata, zai fusata, ce mai habawa ne, kar ka manta ayoyi masu bayanin hankuri. Allah ya ce wasbir wa ma sabaraka illa billah. A cikin Allah bar mu mun kai koyi da wannan sahabbai. To ba Allah ya ce bayan aqabtum ba fa aqi ka ce ba annabi ya ce inna mashadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ce kaiwa ne wanga lokaci ba dai wanga lokaci ba. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya gyara niyoyin mu. Allah ya akwai matsala. Sai ga wani wani ne malamin nan ne, amma wallahi an ka hasala shi ko duk karatun nan ganga yake koma karatu, ganga yake kuma yaga ya ce bar shi wane in mu za a gwada ma kaza mu. Wani ma ya ce ya yi alfasha, ya ce shi na kaza a mai. Allah ya ga wanda ya gane ya ko ya ce kana da ababi, ina da ababi, kai min kaza. Allah ya gari ya kai ya ta baran bara ma. Allah ya sauka. Kaga ilimi ya koma ganga. To wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Sa'id Samarat bin Jundubin radiyallahu anhu kala ya ce, laqad kuntu, na kasance, ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam gulaman. Yace hakika zamanin Annabi na kasance yaro. Allahu akbar, ku saurari hadisi. Shi wannan Abi Sa'idin ana kiran Samratu bin Jundubin. Zamanin Annabi ya ce shi yaro ne. Yace amma fa kuntu, na kasance, ahfazu anhu, ina mai harcewa daga Annabi. Da ya ji magana da Annabi ko aya, an saukar da aya ga Annabi, ko Annabi ya bayanin wani hukunci, kai tsaye yake haddacewa yana yaro. Yace fa ma yamna'uni, ba komai yake hana ni ba, anil qawli, daga yin magana, illa anna hahuna rijalun, face nan da muke akwai mazaizai. Kamar yanzu misali a ce an zo wani wuri, yi muku misali, ko a ce misali yanzu an zo makabarta, ga ka ga malumma ka ga wani abin nan, malumma ka ga sunan kuma suna iya su yi magana kan kaza ga kaza ga kaza, kaza ne, kaza ne, kaza kamata a yi, sai ka zabo da karge su magana. Kaga wannan babu shi cikin ladabi. Mun gane ko? In ga malumman ka san kuma za su yi magana kan matsalan nan, kame bakin su yi magana, magana su za ta yi tasiri hiyar taka. Mun gane ko? Za ta yi tasiri hiyar taka, dan in sun kai magana an yi saurara, an gaskanta abin bisa ga kai. Amma sun ce ma wani yi magana, yi bayani kan kaza, to kaga wannan an baka mi, sun baka dama. To amma da a kaddara ba su magana, ka san da ba za su yi magana kuma ga banna na aikata ta za a yi, to nan uzuri na sai ka yi magana. Mun gane ko? Dan ba a barin mutane cikin halaka, nan sai ka bayyana mutane abin da yake shine sunna. Amma in ka san da za su yi magana, to ka kayan bakin su yi magana. Allah sa mu gane. To shi yasa nan ya ce fa ma yamna'uni, ba komai yake hana ni ba, an alƙawli, dangane da magana, illa anna ha huna rijalun, face na akwai mazaizai, hum asannu minni, wanda sun yi hini shekaru. Nan kuma da ya ce rijalan, mazaizai, mun gane mazaizai ne, ma'ana akwai malumma, akwai mailimta, wanda sun yi ni shekaru. Ba lalle bana sun yi shi ilimi, amma dai shekaru dai, kaga akwai kimanta shekaru. Mun gane ko? Bar cewa ko wani mi zai gwada min karatu, zai gwada min ko dan shina sama garan mi zai gwada min. A'a, akwai rigaya, akwai rigaya. Duk wanda yake respectin rigaya, kana darajanta na gaba, to kai ma nan za mu gani, kai ma nan daga Allah zai kawo na za su darajanta su girmama ka. In gane ko? Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma akrama shabun shaykhan, saurayi ba zai girmama tsoho ba, lisinnihi, saboda shekarunsa, illa qayyada Allah, face sai Allah ya kaddara, lahu, gare shi, shi matashin, mai yukrimu, wanda zai darajanta shi, inda sinnihi, lokacin da shi ma yan mayyanta. In gane ko? Ba za ka taɓa girmama wanda suke lattizawa ba saboda shekarunsu. Kaga ba ce saboda iliminsu ba ko? Saboda shekarunsu. Face kai ma sai Allah ya kaddara a darajanta ka, a girmama ka lokacin da kai irin wannan shekaru. Lokacin da kake da buƙata a girmama ka, a darajanta ka saboda rauninka, to sai Allah ya kawo wanda za su karrama ka, wanda za su darajanta ka. Kun gani? Kun ga ashe ta addini, ta karatu tana da buƙatar ladabi. Kuma ba sai ɓangaren karatu ba, ba sai ɓangaren karatu ba. Matsayin mu na musulmi, yana da kyau a ga ihtirami da tarre mu, muna girmama na sama gare mu. Amma bai kamata ka ɗauki cewa mutane duk ɗaya ba ne. In gaji mutum ya ce mutane duk ɗaya na, to mahaukaci ne. Ko duk ba musulmi muke ba. A'a, Allah ya bambanta. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Manzani ma Allah ya fifita su so sashi, ko ba haka ba? To haka cikin sahabbai mun gani Allah ya fifita sashen so sashi. Amma dai ku ƙarshe Allah ya ce kullu wa'adallahu al-husna. Don Allah ya musu alƙawala aljanna. Amma akwai matsaya, wane matsayin wane daban da yake da wane. Eh. Na'am.
Kamar yanzu wanga wuri da aka ce a girmama manya. Misali, kamar mutum da ya kasance shi a girmama shi a darajar tasu. To amma duk da ganin cewa misali ya ɗan yi su ƙoƙarin karatu ko sauran wani ya kafa haka bisa wannan.
Su ko suna kushewa, sai in mutum ya yi magana, sai a ce kai ko ka wani lokacin da aka rubuta ba kai da ka ce mana kaza, ka ce mana kaza. Ga su wannan yi wannan ko ce ko ka ba mu san shi ba su.
Eh, kama watan shi kama irin wannan mata, irin wannan latizawa, kama masu irin wannan magunguna su haɗo mutane irin haka, ka ce mana kaza, ai mun san lokacin da an karame mu aifa ko kaza ko kaza ko kaza. To shi matashin kamar shi ne ya san yadda zai tahiya da su, ba har da hakan dai ba zai kwantar da su ba. Ka gane ko? Ba zai kwantar da su ba. Kamar dole matsayin su na latizan duk za su taimaka su taɓace da sarwarsu ba su fahimta na ba. Karka ce yanzu nan kai ma kai sa'in sa da su, bar su, ce kai musu magana mai kyau. Ku yi hankuri, ban sa abin zai kai haka ba ne, ku yi hankuri, saboda na ga dai muna musulmi ne, ka san dai cikin hikimar da za ka yi musu, ko ba gaba, saboda na ga muna musulmi na, kuma abin ga Allah na ya ce, annabi na ya ce. Eh, in ni yaro na, kun ga ai wannan ai abu shekara nawa, kaga ai nan ga dan abin ga kun, ko ba gaba. Eh, ma magana ta ba ni ma hadisi na ko kuma aya ta ka zo musu da Qur'ani ko hadisi su gani. Ya idan ba ku gano kun ba wannan lokaci sun ka sha zahi ba, sai ka bar su halarci su zo gida ne, sai ka zo ka iske shi, ai ba nan ba ku bayyance na ba su, ai bayan nan kun ga na ce daman magana Allah ta magana, sai ka zo musu da hikimar da zaka ka sai hikimar da zaka zo musu da ita, in gane. Dan saboda galibi akwai lokacin da wani lokaci su na matasan su ne abba su da su tafiya da al'amarin ba, sai zo tsohin da kai tsaye nuna musu suna da wasu. Ai kadiba yana daga cikin hikima Hassan da Hussein, wannan jikoki annabi, ai kuna ga ana ba da kissar su. Wani tsoho ne sun gani yana arwalla, bai yi arwalla ba. To ya za su zo mishi su ce, kai dattijo, kai haka na ka arwalla, wanga ai fasikanci na, ai wannan kaza, ba su yi haka nan ba. Sai sun ga kana kamata su zo ma tsohon nan har ya gamsu, su koya mai arwalla cikin hikima. Sai sun kai magana da junan su, wa da kanina, sun ce kun sai ya ce guda ce guda, ka sai inda za mu yi, mu zo mu nuna mai garrama arwalla ta muke yi, ni na ce na yi ka iya, kai kuka ce ka yi ni iyawa, ta nan sai mu yi arwalla shi da ni. Sun ce haka ne ha? Eh. Sun zo ko sai da ya ƙara arwalla ta tsoho, sun ce da Allah, na ce da Allah, garrama ta muke yi, ni na ce na yi shi arwalla, shi ko ya ce ya yi ni iya arwalla, da Allah ka diba muna cikin mu ya arwalla. Sai Hassan ya yi arwalla da kyau, ya yi arwalla da kyau, Latija na gani. To an ce shi ko Husaini shi ma ya arwalla da kyau, ya ce to ni ko haka annabi ya koya mai arwalla. Kai, sai Latija ya ce wai kai yara, ku haɗa mai gaskiya, ku ce dai bai iya ba, kuna kun ka iya, kuna kun ka iya. Ya ce ku da yawa ne. Ya ce ai su jikokin annabi na ce a kaga cikin hikima suka sai Latija ya ce ku koya min, kuna kun ga arwalla, ni bai iya ba, saboda ya ga arwalla su guda ce, kuma ko ne ya ce annabi ya koya mishi. Ka gani, kai tsaye sun jawo hankali ne cikin hikima ya bi. To amma yanzu inda zuwa sun kai sun ce mai bai iya ba, shi na sauraron su. Ka gani, to akwai abubuwan da mu matasa galibi muna ga zo mu abin yanda bai ta hanyar da ba ta dace ba. Ka gane, in ma ɓangaren kowane ɓangare na, kowane ɓangare na ga abubuwa na ake wanda ba su dace ba. Alhali ko hatta magabatan mu ba haka ba ne, hatta magabatan mu cikin tahiya ma ta sunna ma yanzu na kira ba haka suke sun kai ba. Ka ɗauko tarihi hatta wannan masallaci gani, kaga da wanda sun ga jagoranci shi ba sunna ba ne, amma kuma iyayenmu suna baya gare su, har sun ce musu kai ko kama ku riƙe kuna adda abin. To haka ne tahiyar rayuwa. Amma abubuwan ka ce ku zo musu ta yanda ba haka nan ba, kaga abin ba zai yi ba. Dan me Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Na gani, Allah ya gane da mu. To mun kai ƙarshe wannan babi ko? Yace rawahu Tirmidhi wa qala hadithun abin nan garibul hadisi ne. Yace babu ziyaratu ahli alkhairi. To ga wani babi, wannan babi zai karantar da mu ziyara ta ahlul khairi, mutane masu alkhairi ana zuwa ziyararsu. Sai ku shirya ku ce kai, ya kamata mu zo wajen su wani mu ziyarce su. Mun gane ko? Saboda darajar su, ba mamaki ɓangaren ilimi ne, maluman ku ne, ko alhazai ne masu ƙoƙari cikin addini. Mun gane ko?
Ko a'a, hukuma ne wanda suna iya ƙoƙari su ga al'umma sun samu zaman lahiya. Duk dai ma'abuta alkhairi, ziyara su yana daga cikin sunna. Wa mujalasatihim, kuma da zama wurin su, ku riƙa zama tare da su. Mun gane ko? Wa suhbatihim, da kuma abuta da su, abuta. Kun ga ashe ɓangaren abuta ba sai shekaru guda ba. Mun gane cewa na abokina ne, ai kun ga yanzu ma ta yanzu ta ba da haka. Da abutai yanzu ai ba shekara bace ko? In kana almajiri, masu karatu su ne abokanka, ko da warin ɗiyanka ne. Haka ma ɓangaren latiza, kana ganin wanda sun sa aikin da suke yi, masu karatu ko da sun aihe su, sai ga suna son zama da su, saboda sun sa akwai ƙaruwa. Mun gane ko? Saboda sun sa akwai ƙaruwa cikin tahiyan nan. Sai ga ana karrama juna, ana darajanta juna. Su matasan sun san matsayin latizawan nan, iyayensu ne, sun ɗauke su iyayensu, suna karrama, suna darajanta su. Su ko latizawan suna ba yara haƙoƙinsu na ɓangaren ilimin da Allah ba su, sai ga ana mutunta juna. To shine ma da ce da zama tare da su. Wa muhabbatihim, da kuma ƙaunarsu, kaji kana son su, wanan nan malamin nan ina so ne, ko latijan nan mai zuwa wurin wa'azi, gaskiya ina son latijan nan, kai, kaji dai kana ƙaunarsu saboda mutanen alkhairi ne. Wa talabi ziyaratihim, da kuma neman ziyararsu. Akwai lokacin da ɓangaren ziyara kuma ziyara tana da ladubba, ba sai ka zo mutum kwatsam ba. A yi akwai hanyoyin da za ka isar da saƙo zuwa gare na ka faɗa mai kana da buƙatar ziyara, wani lokaci ya kamata ya zo, sai ya baka dama lokacin da iya zo. In ta ɗoro wannan lokaci, yana da lokaci wanda za ku zama in kuna son ku yi ini guda ma. In gane ko? Amma yanzu irin ziyara da muke ma junanmu, ba maki wani yana da darasi, ya mayar da hankali zuwa ga nazarin darasin nan, yana ta shiga nan, shi jawo wanga ta shiga nan, shi dibi kalma cikin gashi, ya ne zai fahimta hadisin nan, sai ka zo mai kwatsam. Kaga in ta ɗoro darasin nan ba za a yi shi ba, ko ba haka ba? Amma in ka da mutum, wani ina nan tahe, ina son in zo ziyara. To ita ma ziyara cikin juna take. Akwai wanda ko ya zo ma bagatatan, wannan ya ka ba shi dama, kai forget ki ne, zamna araran marike Qur'ani ita nazari, ni ma ka ban yi nazari. Dama yan gida na ko. To amma wanda an nesa ake ni, wanda an nesa. Amma almajirin da ke zuwa karatu, su ko sun zo irin wannan zuwa, sun zo ma bagatatan lokacin da kake nazari, kana iya ba su abin nan uzuri, ce to ku bani, kun san yau karatu gare mu, awo kuma ku riƙe ku ta nazari, ko ba haka ba? Ya ce kai, a mun biyo mu gaishe ka moci, ya ce to ba matsala. To amma wanda su sun taho ne da wani wuri, wataƙila suna son su ini, ka ba su dama ku yi ini ko ku yi awowi. To yana da kyau in akwai haida da za ka kiran mutum ka faɗa mai yahi. Mun gane ko? In ma ka shigo cikin garin nan ne, kana son ka ga malam wane, to ka samu lamba ta ka kiraye shi. E malam wane, ni ne wane cikin masu bibiyar ku, ni ne wane cikin maluman gari kaza, ni ne wane, ka dai ka faɗa mai kai ne wane, in akwai dama ina son ku bani lokaci malam in zo muku ziyara. Ko ba haka ba? Sai ya tambaye ka, to za ka kwan garin ne ko za ka kwan biyu ne? Ya ce a na kwan biyu ne. Ya ce to ba matsala, gobe kamata ko banda gobe ka zaka, akwai lokaci mu hira, ko ba haka ba? To duk wannan yana cikin ladubba, tun da gashi an ce kaga wa talabi ziyaratihim, da nema gare su, ka nemi na cewa kana son ka kai abin nan ka zo ziyarar su, wannan ka faɗa musu yahi, sai a samu lokaci mai yalwa a ta hira. Wa du'a minhum, da kuma neman addu'a gare su. Mun gane ko? Ka nemi addu'a gare su. In kana kyauta mutane zato, wani mutumin kirki ne saboda karantar da al'umma da yake yi, ko kuwa wani mutumin kirki ne saboda yana sanya dukiya cikin hanyar Allah, ko da ma malami marewa, ko kuwa wani mutumin kirki na cikin mulkin da Allah ba shi, yana ba da lokaci, yana ba da haɗin kai domin ya ga al'umma annabi an tsare su, an ba su haɗin kai, an ba su kaza kaza kaza. Kuna kyautata musu zato, to duk irin wannan ana kiran su, ka nemi addu'a gare su. Addu'a ba sai malumma ba, yalla mun fahimta. Ko gobe kaga wani al'amari ya rikice ma, abubuwa sun zo maka masu yawa, na Bahaushe cewa ya rasa gabas ya rasa yamma, abubuwa da su yi maka yawa na rayuwa ko, duk wanda kake kyauta ma zato, kiraye shi, wani muna bara addu'a saboda muna cikin wata jarabawa. Mun gane ko? In ma jaraba ce ta ɓangaren karatu, in ma jaraba ta ɓangaren rayuwa, ka dai faɗa mai kana barin buƙata.
To mutanen kirki ana neman addu'ar su, shine wa du'a minhum, da neman addu'a gare su. Wa ziyaratul mawadi'il fadila, da kuma ziyartar wurare masu falala, wurare masu falala. An ce maka ga wuri can, kaga wurin ga shine wurin da an kawo da assasa sunna, kaga wurin ga nan ne wurin da an kawo da assasa kaza, kaga wurin can nan da ake karantar da kaza. To ku nemi zuwa wurin nan, ziyarar wurin da shari'a ba ta hana ba. Qala Allah ta'ala, mala ya ce Allah madauki yana cewa wa idh qala Musa li fatahu. To na lokacin da Annabi Musa faɗa li fatahu ga almajirinsa shine Yusha'u, Annabi Musa ce mai la abarahu, bazan gushe ba, ka ganni wannan tsaya da nake yi, bazan gushe ba hatta abluga, sai na kai wurin da yake majama'al bahrain, nan ne teku biyu suke haɗuwa, aw amdi huquba, ko ma in kai ƙarshen rayuwa ta gaba ɗai kenan, na kan mutahiya har ƙarshen rayuwa, shine huquba. Kaga akwai kasa, akwai jam'ul jam'i, jam'ul jam'i. Kaga yanzu kamar Allah ya ce a haƙaba, to shine jam'ul jam'i. Abin nan labisina fiha ahqaba, kaga shi ba a san ƙarshe ba. Ila qaulihi ta'ala, har zuwa inda Allah ya ce qala lahu Musa, Annabi Musa ya faɗa gare shi. Kun ga wannan kissa ce dai sananna. Kun ga Annabi Musa ya nemi Allah ya bayyana mai inda wannan bawan Allah yake, shi mi shi zo zuwa gare shi. Ashe kaga an ka faɗa inda mutumin kirke, kana neman ka zo ka gan shi dan ku gana, dan ka samu alkhairi daga gare shi, ɓangaren karantarwa, ɓangaren shawarwari da sarwarsu. Ga Annabi Musa ya nemi wannan, ga Allah ya bashi dama ya ta wajen Khidir. To shine ma ya ce ila qauli ta'ala, har zuwa magana Allah da ya ce qala lahu Musa, Annabi Musa da ya zo sai ya faɗa gare shi, ya ce hal attabi'uka, shin kaga sai da Annabi Musa ya nemi dama da gare shi, ya nemi izini gare shi, shin mana akwai dama da ka bani in riƙa zan biyarka, mana in riƙa tafiya tare da kai? Shin za a ba wannan dama in ta tare da kai? Ala an tu'allimani, akan ka sanar da ni mimma ullimta, abin da an ka sanar da kai, rushda, na shari'a. Mana akwai dama a ban lokaci? Ka gani? To kaga hatta wanga ɓangare wannan da za a yi tafsirin wannan abin nan, wannan gabobi na ayoyin, za mu samu ladubba da yawa ɓangaren neman ilimi. Da in misali ko da malami ya baka dama, ka ce malam zan riƙa zuwa makaranta, ya ce to ba matsala, ini kaza ne muke yi, ini kaza ne muke yi. To ba baka damar lokuta ba, to ka shawarce shi wani littafi ya kamata in zo da shi. To kaga sai ya dora ka, in ɓangaren fiqh ne sai ya tambaye ka ɓangaren fiqh wani littafi kai, misali kai Akhdari, kai Ishmawi, kai Risala, kai Iziya, kai Risala, misali kai Askari, kai Mudawwana, sai ya ta'aza ka, sai ya zuba kin mustawakin karatun ka na ɓangaren fiqh. Kaga sai ya ce ma to littafi kaza kamata ka zo da shi. In gane ko? In ma ɓangaren hadisi ne sai ya tambaye ka wani littafi kai, ai na yi littafi kaza, na yi Arba'una Hadisi, na yi abin nan Umdatul Ahkam, ai na yi Bulugul Maram, ai na yi Riyadus Salihin ko ai na yi Adabul Mufrad, ai na yi kaza. Sai ya ce ma to littafi kaza ya kamata ka sa. Duk gabar da za ka yi, duk fannin da za ka yi na ɓangaren karatu ko ce, sai ka faɗa mai, sai ya aza ka akan shawari kaza, ko ba haka ba? In ma in ɓangaren in fannin da bai da shi ne, sai ce to fanni wanga kaza gaskiya ka tai wajen wane, ya yi ni kwarewa da wannan fanni. Dan duk yanda ka Allah ya fahimtar da kai wani fanni, sai ka samu wani fanni kuma ya yi ka fahimta shi. In gane ko? Amma na ka zo malami da littafai ga sunan ka zo muge ka ce mai to bismillah malam nan, kaga yana da akwai karamcin ladabi, ko ba haka ba? Eh, to ka zo mu malami ka ne. Kaga Annabi Musa na tambayi hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Ƙarshe wannan maluma sun karkata wannan hukumce hukumce, wannan dan gutsuro muku, dan gutsuro muku ne na yi yanda ɗalibi zai neman yardan malaminsa. Ka karanta ta'alimi kaga ladabban sun ga dace. Na'am. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya faɗa ce wasbir nafsaka, ka hankurtar da rayuwarka, ma alladhina yad'una rabbahum, tare da wannan masu bautar ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, sahi da maraice. Kaga ashe masu ibada to su ne kamata ka hankurtar da rayuwarka da zama tare da su. Kaga ka abin nan Ka hankurta dan irin wannan wani irin wannan wurare, wallahi sai an hankurtar da rai. Dan shi dan adam ba abin da yake sai ga shiga ne a ƙasa. Eh, inda dai ake haraka ko inda ake mai amshi, inda ake wanke hannunka ka tokaci. Amma yanzu a cewa buɗe littafi, ina mun ka tsaya? To na washe ɗan bai sa irin wannan wurare, ko ba haka ba? Eh, sai inda za a ce ma amsa ko wanke hannunka. To Allah ce wasbir nafsaka, hankurtar da ranka, kaga rayuwa sai ka hankurtar da ita. Allah ya ce yuriduna wajhahu, wanda su suna yi na dan neman yardar Ubangiji, suna yi na dan neman wasu Ubangiji, ma'ana duk dan Allah suke yi. Wanda kaga su aikin suna ibada ne domin Allah, kana kyautata zaton aikin da su wani suke yi gaskiya dan Allah ne suke yi. To irin wannan mutane nemi taimakon Allah ya hankurtar da rayuwa zama tare da su. In gane ko? Wa an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas, Allah ya ƙara mai yarda, Anas dan Malik. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afwan, qala Abubakar li Umar radiyallahu anhuma, Abubakar ya faɗa ga Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda, Abubakar da Umar. Ba da wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan mutuwan manzon tsira Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya karɓi rayuwar Annabi, sai Abubakar ya faɗa ga Umar ya ce mai in taliqa bina, ka tai da mu mana, ila Ummi Ayman, zuwa ga Ummu Ayman, kenan ka jagorance mu tai zuwa ga Ummu Ayman radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda, nazuruha, domin mu ziyarce ta, ka jagorance mu Umar, mu tai zuwa ga Ummu Ayman mu ziyarce ta, kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuruha, kama yanda Annabi yake ziyartar ta. Allahu akbar. Kaga konan wata gaba ce wadda idan mun kadiba, in kuna ta da tsohin ku wuri kaza, ana zuwa ziyara wuri kaza, to in ma'aifan nan sun karsu a ci gaba da ziyarar su iri yanda an ka saba, ko ba haka ba? Iri yanda ma'aifa ya saba. In ma ya gurfke ku ce ɗaliban karatu kuna zuwa ziyara wajen malam wani, ko kuna ziyara wajen iyayen su wani, ko wuri kaza ko wuri kaza, kar ku ce yanzu tunda babu wani, dama wani adda wannan ƙoƙari, eh, tunda babu shi kenan. Ko babu shi ku riƙa zuwa. In gane? Gashi Abubakar ya faɗa ga Umar ya ce mu riƙa mu zo mu ziyarci ta iri yanda Annabi kasance yana ziyartar ta. Kaga babu Annabi suna son mi su jaddada wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce falamman tahaya ilaiha, lokacin da sun ga zo zuwa gare ta, ta kalla Abubakar ne da Umar. Allahu akbar. Bakat, sai ta yi kuka. Faqala laha, sai sun ka ce mata ma yubkiki, me yasa ki kuka, kukan me kike yi? Amma ta'lamina, shin baki san da cewa annama inda Allahi, abin da yake wurin Allah, khairun shine ya alkhairi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi ba? Baki san Allah ya faɗa ga Annabi walal akhiratu khairul laka, can lahira da yake, can wurin Allah da yake, wannan rayuwa ta barzakhiyya ita ce ta yi alheri ga Annabi ai fiye da wannan zaman da ya duniya, kamar abin da suke so su karanta da ita kenan. Faqala, sai ta ce musu inni la abki, ni ba ina kuka ba ne na anni la a'lamu, wani cewa ni ban san annama inda Allah, cewa abin da aure Allah ta'ala khairu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam shine yayi alkhairi ga Annabi ba. Ba wai ina kuka ba ne na cewa ni ban san abin da yake wurin Allah shine yayi alkhairi ga Annabi ba, shi ba ne. Walakin abki, sai dai ni ina kuka ne na cewa annal wahaya qadin qaba, wahayi ya yanki, wahayi ya yanke. Kukan da take yi, wahayi ya yanke, saboda babu abin da yake alkhairi kamar wahayin da Allah yake saukarwa. To wahayi ya yanke. Yalla mun fahimta. Yanzu in tambaye mu da Allah, idan ana ruwan sama, ga abinci ana da buƙata, abinci yana da buƙatar ruwa, da Allah in ruwa sun ka yanke babu tashi hankali ko ba akwai tashi hankali ko? Saboda mi za a rasa mi? Za a rasa abinci. To yanzu da abinci wanda yake gina jiki da abinci mai gina zuciya, mai gina ruhi, wani alheri? Shi wa abincin da muke ci malam gina jiki ne yake yi. Ka ci abinci mai vitamin, ka sha abin sha mai vitamin, gina ma jiki ne yake yi. To amma shi wahayi wa yana gina ruhi ne, zuciyarka tana zama ta ƙwarai. Mun gane ko? Kuma shi gangan jiki, yanzu abincin da muke ci, gangan jiki tana ginuwa. Duk abincin ƙasa ne, kuma ɗan lokaci ne gare shi.
Yanzu duk yanda mutum yake, yan saya shi cikin rami, jikin nan nashi da ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa mai tuwayi masu kyau, ya sha mai mai kyau, ya sha mai turare mai kyau, in ka zo an ka buɗe maka shi sai ka mamaki, jikin gana ko, jikin gana ko sumul sumulkin nan ya yi mi, ya lalace. To amma yanzu inda rayuwar mutum take, inda ruhi ne yake ha, in mutumin kirki ne kuma yana wuri amintacce. To kaga ashe wannan abinci da ka ci na ruhi, na zuciya, zuciyar ta inganta zanta ƙwarai, kaga ya yi mi, ya yi abincin da ka gina jiki da shi. Dan shi abincin da ka gina shi ga makomashi, amma wancan abinci na ruhi wa yana can, in abin nan ɗan aljanna ce, rayuwa tana ta cikin innal abrar lafi na'im. Amma duk in baka gina rayuwarka ba da wahayi, qala Allah qala Rasulullah, to kuma rayuwa tana cikin musiba, ruhin ne yana cikin musiba. Yalla mun gane ma'anar dai abin. To shi yasa su sahabbai suke fifita wahayin da yake sabkarwa daga sama fiye da abinci da abin sha. Dan shi abinci abin sha gina gangar jiki ne, shi ko wahayi gina ruhi ne. Yalla mun gane mabanci. Shi yasa tace ina kuka ne li'anna al-wahya qad inqata, saboda wahayi ya yanke mina sama'i daga sama. To shi yasa su ma suna jin haka, fa hayya abin nan, fa hayya ko fa hayyajatuhuma alal buka'i, sai sun ga ta zaburar da su zuwa ga yin kuka. Su ma suna jin haka, sai ta zaburar da su, su ma suka shiga kuka, sun ga tuna haka ne ha, sai sun ta kuka. Shine ma ya ce faja'ala yabkiyani ma'aha, sai sun kasance suna ta kuka tare da ita. Saboda me? Saboda ta tunatar da su ga kukan da ga abin da sa take kuka, wahayi ya yanke daga sama. Sai sun ka tuna wannan magana ta haka ne, sai sun shiga yin kuka. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Hadisin zai zama na ƙarshe. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce anna rajulan, lalle wani mutum, zara akhan lahu, wani mutum ya tafi ziyarar dan uwa ne wata alƙarya. Kamar misali mu ce kana garin Tawa, kana dan uwa nan Hunkui ko nan Bari Gishiri ko nan wata tunga ko da garin dazukan noma ne, ka ta yi ziyarar ɗan uwanka nan Adai ko Danhom, garuruwan da inda ake noma dai misali. To duk ana kira wannan alƙarya, kamar misalin da za mu ɗauka cikin hadisi. To yadda ya ziyarar ɗan uwa ne wata alƙarya, yana kan hayya, fa arsadallahu ta'ala, sai Allah arsada ya tura ya aika ala madarajati akan wannan hayyar tashi ta tahiya. Allah tura malakan, Allah tura mala'iki akan wannan tahiyyar tasa. Falamma ata alaihi, lokacin da wannan mala'iki ya zo mishi, mala'iki ya zo da siffa ta mutum ne, sai ya haɗu da shi sun ka gaisa, ya tambaye shi, a aina turidu, ina zaka wannan tahiya, wannan bawan Allah, ba ma ki cikin zahir rana ne misali. Sai ce bawan Allah, ina zaka cikin wannan zahir rana, ko ina zaka kamo wannan hayya? Qala, sai ce uridu akhan li fi hadhihi alqarya, ina nuhin zan zo wajen dan uwana ne wajen alƙarya ce ne, wajen garin ce ne. Eh, qala, sai wannan mala'iki ya ce mai, hal laka alaihi min ni'matin, shin kana da a wuri ne wata ni'ima wadda turabbuha alaihi, wadda yake ma kula da ita? Ma'ana kamar a ce dabbobi, wata wani kiwo ka bashi na dabbobi yana kula da su ko yana kula ma da su ko? Kala ya ce la, ba dabbar da ni bashi, ban da wata dukiya a wuri ne, ghaira anni, in ban da cewa ni dai ahabbtuhu fillahi ta'ala, ina son shi ne kawai saboda Allah, ina son shi ne kawai saboda Allah, idan saboda wannan ne kawai zan zuwa ziyararsa. Kala, sai wannan bawan Allah ya ce mai, fa inni rasulullahi ilaika, to ni manzon Allah ne zuwa gare ka, ni mala'iki ne, Allah ne turo ni zuwa gare ka, bi anna Allah qad ahabbaka, Allah ya turo ni in karantar da kai cewa lalle Allah yana son ka, kama ahabbtahu fihi, yanda kake so wannan bawan Allah saboda Allah, to Allah ya ce in sanar da kai shi ma Allah yana son ka. Kariwa falalar gani, kariwa falalar ziyara a gani. Ashe wannan yana ƙara zaburar da mu zuwa ga aikata alkhairi. Wannan hadisi rawahu Muslim. Yuqalu, ana faɗa an kace arshadahu likaza, Idza wakkalahu bi hifzihi. Nan kenan malai da sai ya fassara mana kalma da ya ce arsadahu, arsadahu Allah, kama Allah ya tura shi kenan, Allah ya tura shi kamar wakili, ya wakilta shi kenan. To shine malai ya ce larabu suna faɗa in sun ce arsadahu likaza, ma'ana idza wakkalahu bi hifzihi, idan ya wakilta shi zuwa ga tsara kaza, sai a ce abin nan arsadahu likaza. Wal madraja, me ake yi da madraja? Bi fatah al mim, idan kai mimin fataha, war ra'i da ra'un, ma'ana at-tariqu, ma'ana kina Allah ya tura akan wannan hayyar tasa. Wa ma'ana tarubbuha ay taqumu biha, ma'ana yana dukiya ne a wurin ka wanda kake tsayan mai da ita, kake kula da ita, wa tas'a fi salahiha, kana shiga kana kula da sha'aninta, ma'ana wata dukiya yake da ita a wurin ka kake kula da ita ko a'a. Mun gane ma'anar ko? Insha Allah sai wani sati sai mu tashi abin nan. Darasi na nawa? Darasi na 55 ko? Insha Allah. Bin makaranta daidai, Allah ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mu da ɗaya cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake yi, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka da shirin su gare su ya Allah. Ya Allah, wannan abinci da muke gani gashi ne ya kusa kai, Allah ka mana shi lafiya, Allah ka mana shi lafiya. Allah ka ba da iko a girbe abin da an ka shifka a cikin aminci. Allah ka wadatar da mu da abinci mai albarka. Allah ka wadatar da mu da abinci mai albarka. Allah ka tsare wannan ƙasar tamu da tsaro a wurinka ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka. Allah ka shirya da mu da zuriyarmu, Allah ka shirya da mu da zuriyarmu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai tafsiri gobe insha Allah.